Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Lallai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun bujiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, amma sai suka kasa, suka tausaya wa kansu. Shi kuma ɗan adam ya karɓa domin ya kasance shi mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci. Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da hibar hadhihi al-umma, ya ce ƙarƙashin tafsirin wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bujiro da amana ga sama da ƙasa da duwatsu, duk da ƙarfinsu da girmansu da faɗinsu, amma suka kasa karɓa. Shi kuma ɗan adam ya karɓa. Aka bujiro annabi Adam alaihi salatu wassalamu da ita, aka ce masa ka karɓa da abin da ke cikinta, idan kai biyayya, Ubangiji subhanahu wataala ya ce zan gafarta maka, idan kuma ka saba zan yi maka azaba. Akan annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce ya karɓa da abin da ke cikinta. ‘Yan uwa, amana da riko da amana siffa ce daga cikin siffofin annabawa, musamman shugaban sufiyayyensu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake wa laƙabi da amintacce tun kafin a fara saukan masa da wahayi. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ba mu labari cewa kulawa da amanan nan da kuma riko da ita siffa ce daga cikin siffofin mu'minai. Ubangiji ya ce qad aflaha almu'minun, lallai mu'minai sun rabauta, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke yin khushu'i, suke jin tsoron Allah a cikin sallolinsu, har zuwa inda yake cewa walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne masu kulawa da alƙawarinsu da amanarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da kiyayewa amana da kuma tsayawa akan wajibinta da kuma mai da amanan nan zuwa ga masu ita. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah ya amurkum, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala yana umarta ku an tu'addul amanati, ku mai da amanu ila ahliha, zuwa ga masu waɗannan amanoni. A wani hadisin kuma annabi Muhammad sallallahu wa sallamu alaihi ya ce addil amanata ila man itamanak, ka mai da amana zuwa ga wanda ya amince maka. Wannan hadisi yana cikin Abu Dawud, yana cikin Sunan Tirmidhi, kuma Imam Al-Albani ya tabbatar da ingancinsa. ‘Yan uwa musulmi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari cewa cin amana da ha'inci a cikinta siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito hadisi ingantacce cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ayatul munafiqi salasun, alamomin munafunci guda uku ne, ko alamomin munafiki guda uku ne. Idan haddasa, idan zai magana, kadhaba, sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada, idan kuma munafiki ya alƙawari, akhlafa, sai ya saba. Sannan wa iza tumina khana, idan kuma aka amince masa sai ya ha'inci. Ɗan uwa, cin amana siffa ce daga cikin siffofi na munafikai, kuma alama ce ta raunin imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja kunne ga maciya amana da waɗanda ba sa sada zumunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari a cikin hadisi cewa qamatil amanatu, amana za ta tsaya ranar lahira, warrahimu, da kuma zumunci, ala jambatai as-sirat, a gefuna guda biyu na siradi. Amana tana wannan gefen, zumunci yana wannan gefen, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan yana nuna mana cewa cin amana yana daga cikin abin da zai jefa mutum a cikin wutar jahannama. Cin amana da kuma tozarta zumunci, ya zama ka tozarta zumuncinka, ka tozarta ‘yan uwanka, ka yi buris da su, ka yanke zumuncin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka a tsakanin. Haka nan kuma amana, wanda ya ci amana, wannan amana ta al'umma ce gaba ɗaya, Ko wannan amana tsakaninsa da wani ne, wannan amana za ta tsaya ta dinga jefa duk wanda ya ci ta a cikin wuta. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana majalisinsa, yana cikin magana, sai wani ya zo, wani balaraban ƙauye ya ce, "Ya Rasulallah, ya manzon Allah, mata sa'a, yaushe ne tashin alƙiyama?" Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da maganarsa. Wasu daga cikin mutane suka ce bai ji abin da ya ce ba. Wasu daga cikin mutane suka ce ya ji abin da ya faɗa, amma magana ce ba ta yi mai ba, shi yasa bai ba da amsa ba. Ya ci gaba da magana har ya gama maganarsa. Bayan ya gama bayani sai ya ce, "Aina sa'ilu anis sa'a? Ina mai tambayan nan akan tashin alƙiyama?" Faqala, "Ha ana ya Rasulallah." Yace, "Ni ne ya manzon Allah." Qala, "Kaifa ida'atuha?" Sai manzon Allah ya ce, "Ina wanda yake tambayan nan?" Sai manzon Allah ya ce, "Fa idza duyi'atil amana, idan kaga an ci amana, fantazir sa'a, to ka jira tashin alƙiyama." Qala, "Kaifa ida'atuha?" Yace, "Ya manzon Allah, ya cin amana yake?" Sai ya ce, "Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka miƙa lamari ga waɗanda ba su cancance shi ba, fantaziru sa'a, to ku jira tashin alƙiyama." Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara masa yadda. Wato duk lokacin da kaga ana ɗaukowa waɗanda ba su cancanta ba, ana ɗora su a gurin da bai cancanta ba, ko ana ɗora abin da bai cancanta ba a gurin da bai cancanta ba, to ka jira tashin alƙiyama. Idan mun kalli rayuwarmu yau, wannan bayani na manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ɗabbaka akan da yawa daga cikin halayen da muke ciki, da ayyuka da mukamai da sauran abubuwa. Ba a duba cancanta, ana duba wane ne nawa, wane ne na kusa da ni, wane ne ɗan jam'iyyata, wane ne zai bani goyon baya, wane ne zai dinga dawo min da return, shi nake ƙoƙari in ɗora akan wani matsayi, ba cancanta ba. ‘Yan uwa, mahallin amana yana da yawa. Daga cikin guraren da amana take shiga akwai kawar iffa, tsantseni na wanda aka bawa amana akan abin da ba haƙƙinsa ba. Daga ciki akwai wanda aka amincewa ya tsaya akan abin da aka bashi amana. Wannan haƙƙin na Allah ne ko wannan haƙƙin na bayin Allah ne? Haka nan kuma daga cikin amana, kiyayewar mutum abubuwan da aka bashi amanarsu na daga dukiya ko sirri ko mutunci na wani. ‘Yan uwa musulmi, ibada ita ce asali a duka, amana ita ce asali a dukkan ibadunmu. Sallah amana ce a wuyanmu, azumi amana ne a wuyanmu, zakka amana ce a wuyanmu, kuma Ubangiji subhanahu wataala yana kallo cewa mun fitar da zakkan nan yadda ya kamata, ko mun tauye wani abu a ciki, ko mun yi dabara, ko mun yi kwana. Lafiya da Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu amana ce. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa, "Inna sam'a wal basara," lallai ji da gani, "wal fu'ada," da zuciya, "kullu ula'ika kana anhu mas'ula," duka waɗannan za a tambayi mutum a kansu. ‘Yan uwa, daga cikin cin amana mafi girma shine cin amanar ya zama ga bayin Allah ne, ta hanyar cin dukiyarsu da zalunci, ko ta hanyar yi musu ƙarya, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar algus, ko ta hanyar zamba cikin aminci. Duk wannan cin amana ne. Daga cikin amanoni masu girma, shugabanci da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba wa mutane, kamar shugabanci, mulki na siyasa, ko mulki na gurin aiki, ko mulki na wasu mutane, kamar alƙalanci da shugabanci, kowanne irin shugabanci aka baka. Sannan kuma riƙe amana a wannan al'amari ne babba, kuma cin amana a wannan abu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka na shugabanci yana iya jawo maka fushin Ubangiji subhanahu wata'ala, yana iya jawo maka ruftawa a cikin wutar jahannama. Kamar da tabbata a cikin hadisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Zar ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, ya manzon Allah, Ala tasta'miluni, ba za ka bani wani abu daga cikin shugabanci ba? Yana nufin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura shi gwamna ko ya tura shi shugabanci a wani abu daga cikin al'amuran musulmi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi sai ya bigi kafadarsa, sai ya ce, ya Abazar, ya kai Abazar, innaka da'ifun, kai mai rauni ne, ya'ani da'iful quwwa, yana nufin mai rauni na ƙarfi, wa innaha amana, kuma duk shugabancin da za a baka ka sani amana ne. Wa innaha yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, khizyun, taɓewa ne, wa nadama, da kuma nadama. Duk abin da za a baka na shugabanci a duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khizyun, taɓewa ne, wa nadama, da kuma nadama. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda ya riƙe amanan nan da haƙƙinta, wa adda allazi alaihi fiha, ya kuma sauke abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora masa akanta, shine kadai zai kuɓuta. Yan uwa musulmi, yana daga cikin mafi girman cin amana, cin amana ta zamo a shugabanci ne ko a jagoranci da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka a wata ma'aikata ko wani kamfani ko wata unguwa ko shugabanci na al'umma gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata ga Sahihu Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, da Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi kiwo na wata al'umma, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu a ranar da zai mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, alhali ya haɗu da Allah yana yi wa wannan al'umma algus, yana cin amanarta, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. ‘Yan uwa, mu duba yadda amana da cin amana suka yi mana fata-fata da rayuwarmu. Mafi yawa matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa cin amana ne. Hanya babu kyau, wani ne ya ci amana. Asibiti babu magani, wani ne ya ci amana. Babu tsaro, in an bi an bi sai kaga wani ne ya ci amana. Ni na ci amana a can, kai ka ci amana a can, shi ya ci amana a can, gabaki ɗaya sai amana ta dawo ta ce mu gabaki ɗaya. Wanda ya ci amana a hanya, mutane su yi hatsari su mutu. Wanda ya ci amana a harkar tsaro, wanda ya ci amana a harkar hanya, ya sai mota da abin da ya ci amana, ya hau hanya, wani ya ci amana a harkar tsaro a kashe shi. Wanda ya ci amana a harkar tsaro ya sai mota ya hau, wanda ya ci amana a kan hanya, hanyar ta fashe shi ya faɗi shi ma ya hatsari ya mutu. Yadda muke kashe junanmu ta hanyar cin amana. Wanda daga cikin bayin Allah zai cire zunzurutun kuɗinsa ya yi kamfani da sama da mutane 200 za su ci abinci, amma sai ka samu ma'aikatan tun daga lebura mai shara zuwa mai gadi zuwa direba, kowa amana yake ci, har zuwa manaja, kowa yana cin amana. Wannan yana yi, wannan yana yi, kai kana yi. Har ma a zaman sakewar da ake yi a guraren aiki da kamfanoni na individual, kai ka san abin da nake, to ka rufa min asiri, ni ma na san abin da kake, mu tare mu rufa wa junan mu asiri. Haka za a ci gaba da cin amana a wannan kamfani har sai wannan kamfani ya durƙushe, kuma kowa ya tsugunna a gida. Wannan yana zargin wancan, wancan yana zargin wannan, wannan yana zargin wancan. Shine halin da muke ciki a Najeriya. Da cin amana ta, da cin amanarka, da cin amanarsa, shine abin da ya ja mu gaba ɗaya muka haɗu muka faɗa cikin talauci. Sannan muka haɗu gabaki ɗayan mu rashin tsaro ya dabaibaye mu.
Mu kalli lalacewar ɗan Najeriya a gurin cin amana, ta yadda mutumin ƙauye da yake noma, yake cin abinci, ya san wayan ya samu sufana, ya tone ƙarfen kwangirin na jirgin ƙasa, ya je ya auna ya siyar. Mutumin ƙauye ya ɗauki sufana, ya kwance ƙarfen titin jirgin ƙasa, ya je ya auna ya siyar. Mai bola, mai jari bola da yake tura baro, yake kwana a baca ko yake kwana a cikin shara, ya san ya je ya samu kwalbati da aka yi akan titi, ya ɗauke ƙarfen da gwamnati ta saka don mutane su wuce lafiya, ya ɗauka ya ɗora a baran sai je ya auna ya siyar. Mu kalli yadda cin amana tun daga sama har ƙasa. Kuma sannan yanzu zaɓe yana tunkarowa, cewa muke Allah ya kawo mana canji, a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a a sauya. Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi alƙawari zai canza mana ba sai mun canza halayenmu. Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi alƙawarin cewa zai kawo mana canji ba idan mun canza shugabanni. Ubangiji subhanahu wata'ala ya alƙawari zai canza mana ne in mun canza halayenmu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ubangiji subhanahu wata'ala baya canza wa mutane. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canza wa mutane har sai sun canza akan kawunansu. Sai mun canza, sai mun gyara abin da ke tsakaninmu da Ubangiji, abin da ke tsakaninmu da amanoninmu. Ɗan kasuwa da yake kasuwanci, wannan kasuwancin amana ne Allah ya bashi. Shi ne amanar da zai riƙe, ya tabbatar ya fitar da haƙƙin Allah a cikin wannan kasuwanci nasa, ya tabbatar ya cika mudu, ya tabbatar da cewa a cikin kasuwancin da yake bai ci amana al'umma ba. Lebura da yake gini, wannan aikin nasa da yake yi shine amanar da Ubangiji subhanahu wataala ya danka a hannunsa na al'umma. Ya tsaya ya riƙe amana Allah a cikin wannan aiki da yake yi, ya tsaya ya riƙe shi da gaske, ya cire amana a cikinsa. Ma'aikacin gwamnati ya san cewa aikin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora shi a kai na aikin al'umma shine amana, ya tsaya ya riƙe amana a ciki. Ma'aikacin lafiya ya sani wannan aiki da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora shi a kai shine amana da Allah ya bashi ya tsare, ya tsaya ya riƙe amana a ciki. Ma'aikacin lafiya, lebura, burkila, ɗan kasuwa, kowanne irin aiki kake, ka tsaya ka riƙe amana a ciki. A matsayinka na shugaban al'umma, ka tsaya ka riƙe amana, ka san cewa Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan amanar da ya baka. Daga cikin cin amana, 'yan uwa musulmi, mutum ya yi amfani da damar da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi domin jawo wa kansa amfani. Daga cikin siffofi, mutum ya cika cikinsa tam da dukiyar haramun. Wannan jarima ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa, duk wanda muka bashi wani aiki, bayan mun bashi wannan aikin, farazaqnahu rizqan, sannan muka yanka masa albashi a cikin wannan aikin, fama akhadha ba'da zalika fa huwa gulul. Da abin da ya ɗauka bayan wannan, ya sani wannan cin amana ne. Ubangiji subhanahu wataala kuma ya ce, "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama." Wanda yayi sata zai zo da abin da ya sata ranar tashin alƙiyama. Wanda ya saci gida, ko wanda ya saci kuɗi, ko wanda ya saci mota, ko wanda ya saci buhun siminti a matsayinsa na lebura a gurin aiki, ko wanda ya saci kwalin tayil a matsayinsa na lebura a gurin aiki, zai zo da abinsa a ka ranar tashin alƙiyama. Duk abin da ka sata, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, duk wanda ya gululi zai zo da abin da ya gululi na ranar tashin alƙiyama. Addinin musulunci yayi tsanani akan cin wani abu akan shubha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man ista'malnahu minkum ala amalin," wanda muka bashi wani aiki, fakatamna mikhyatan, ya ɓoye mana daidai gwargwadon allura, fama fawqaha, da abin da sama da haka, kana gululan, wannan sata ne, ya'ti bihi yawmal qiyama, zai zo da shi ranar tashin alƙiyama. Ɗan uwa, kamar yadda muka faɗa, daga cikin amanoni da ya zama wajibi a tsare shine ayyuka. Ko waɗanne iri ne amana tana shiga ciki. Kowace irin sana'a kake yi, kana ƙarƙashin wani, yaron wani ne, kai ne ɗan kasuwa ne, kada ka ɗauka cewa saboda kai ɗan kasuwa ne, idan an zo ana magana cin amana ko an zo ana magana cin dukiyar al'umma, kai baka ciki. To wallahi tallahi kana ciki, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan wannan amana.
Da ya danka a hannunka. Daga cikin amana mai girma da Ubangiji subhanahu wataala ya dora a hannunmu shine amana na zamantakewarmu na iyali. ‘Ya'ya da Ubangiji subhanahu wataala ya bamu su ma amana ne, kuma mutum amintacce ne akan ‘ya'yansa da aka bashi, matarsa da ‘ya'yansa da iyalansa. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in, dukkanku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambayi kowa a cikinku akan kiwon da aka bashi. Dan haka shugaba kiwo ne, mai kiwo ne, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Shugaban ƙasa ko minista ko gwamna ko ciyaman ko kansila ko manaja ko mai unguwa, Ubangiji subhanahu wataala zai titsiye shi, zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Haka nan mutum a gidansa, Ubangiji subhanahu wataala zai titsiye shi, zai tambaye shi akan matansa, zai tambaye shi akan ƴaƴansa, zai yi bayani ya ya riƙe su. Kamar da tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu yana cewa la tazula qadama abdin yawm al-qiyama, kafafuwan bawa ba za su gushe ba ranar tashin alƙiyama, hatta yus'al an arba'in, sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu akwai an malihi, akan dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ta ina ya samu kuma yayi da ita. Za a tambaye ka ₦2,000 da ka samu a gurin aikinka na ƙarfi, ka same ta ne ta hanyar halaliya ko kuma ka haɗa da satar wani abu daga cikin kayan aiki ka siyar? Bijari bola za a tambaye shi akan abin da ya samu, ya same shi ne ta hanyar halaliya ko ya haɗa da wani abu da ya sato a gidan mutane. Mai gadi za a tambaye shi akan abin da ya samu, albashinsa ne ko ya haɗa da wani abu na sata. Gwamna, shugaban ƙasa, darakta, manaja, duk wani jagoranci da Ubangiji subhanahu wataala zai baka, abin da ka samu sai an zauna an tambaye ka dalla dalla, ₦1, ₦2, ₦3, a ina ka samu, ta aka yi ta shigo maka, sai ka yi bayani. Sannan kuma wa fima anfaqahu, ta yaya aka yi ka ciyar, ta yaya aka yi ka kashe ta, sai ka yi bayani. Ka kashe ta ne ta hanyar aikin Allah, ka ci da iyalinka ne, ko ka yi caca, ko ka yi zina, ko ka sha giya, ko ka yi almabozaranci? Za ka yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala bayani akan kowace naira ɗaya da ka samu da kuma hanyar da ka baka kashe ta. ‘Yan uwa, babu abin da ya rage mana sai kowa ya je ya duba tsakaninsa da Ubangiji, ya je ya duba tsakaninsa da amanar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora a hannunsa, ya je ya gyara. Ka je ka riƙe amana a kasuwancin kan ɗan kasuwa ne kai, ka je ka riƙe amana a aikinka in ma'aikaci ne kai, ka je ka riƙe amana a leburancinka in kai lebura ne kai, ka je ka riƙe amana a dukkan wani aiki da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora maka. In ka riƙe amana, sai Ubangiji ya ɗaukaka ka a wannan aiki da Ubangiji subhanahu wataala ya danka a hannunka, kuma ka ci halaliyarka, ka samu biyan buƙata, ka samu farin ciki duniya da lahira. Wannan kuma kamar da na gabatar shine abin da zai gyara mana halin da muke ciki. Ubangiji subhanahu wataala a kwanakin nan ya jarrabe mu da tsadar rayuwa, da tsoro, da rashin tsaro, da fargaba, da hauhawa, da tsadar farashi, da wahalhalu na rayuwa, da matsaloli ga sunan burjik, matsaloli namu na karan kanmu da matsaloli na ƙasa gabaki ɗaya. Duka Ubangiji subhanahu wataala ba zai ɗauke mana ba, da ni da kai da shi da ita da mu gabaki ɗaya, mu ne za mu taru mu gyara, sai Ubangiji subhanahu wataala ya gyara mana, ya kawo mana shugabanni masu irin halayenmu wanda za su ji tausayinmu. Amma in muka zama maciya amana, muka zama ƙoƙari muke yake haram yake halal, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da jarrabanmu da shugabanni masu hali irin namu. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأكفنا وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أقض عنا الدين وأغننا من الفقر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.